Jama'a, ga kwalle sallata, ga kuma Netanyahu yana kokawa. Ya ce ku duba ku gani, sun kawo mana hare-hare da manyan manyan makaman da mu san irinsu ba. Mu fa wannan yaƙi da ake cutar da mu ake yi, an kare dokokin yaƙi, ya kamata a abin da ya kamata. Ina ƙasashen duniya, kuna kallo, kuna fa kallo. Na san shaidan kenan. Ai yanzu ba fara komai ba, wallahi jamhuriyar musulunci ta ce ba fara komai ba, yanzu aka fara. Kuma ceasefire, no, no ceasefire. Wannan ƙaramin fa sai an kuku ƙarshe. Kuma kai ne target ɗinsu. Ai ka halaka da rayuka da yawa. Irin rayukan da ka halaka ko barin ka aka ce ka ci gaba da rayuwa. Ai bai kamata ka ci gaba da rayuwa, kamata a ce kai ma amma abin da kai. Ga an ce maka shi maza ba? Maza kan ƙarfi.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka ji takaitaccen update ɗin nan, to zan karanto muku labarin in detail domin jin ra'ayoyin al'umma da kuma asalin abin da ya faru akan wannan Strait of Hormuz, inda American ta dage sai ta mallake wannan babban teku mai tarin albarka, wanda yake kuma asali mallakar ƙasar Iran ne. Duba da cewar hankalin American ya tashi sakamakon irin alkhairin da ke ciki, sun yi bakin yin su ta wajen yaƙi da sojoji ta sama, abin da gagara, yanzu sun koma yaƙi ta ƙasa. To za dai mu karanta labarin ba tare da na yi dogon surutu ba. A daidai lokacin da Iran ta kulle mashigin Hormuz, mutane da yawa suna tunanin cewa mafita mafi sauƙi ita ce a daina amfani da jirgin ruwa, a koma amfani da jiragen ƙasa don jigilar man fetur. Dubunnan mutane suna kallon aikin dogon jirgin ƙasa na High Speed Rail da ake ginawa tsakanin UAE da Oman a kan dala biliyan 3 a matsayin ceto. Tafiyar mil 188 ce. Tafiyar mil 188 ce kawai wacce jirgin ƙasa zai iya yi a cikin sa'o'i 3 zuwa 4. Amma tambayar a nan ita ce, shin lissafin zai fita yadda muke so kuwa? A zahiri wannan dabarar tamkar ƙoƙarin shayar da giwa ne da cokali. Yana da kyau a gani, amma ba zai taɓa biyan buƙata ba. Babban ƙalubalen ba nisan tafiya ba ne, illa yawan man da muke magana a kai. Jirgin ruwa guda ɗaya mai ɗaukar ɗanyen mai, super tanker, yana ɗaukar kusan ganga miliyan 2. Domin ka maye gurbin jirgin ruwa guda ɗaya kacal, kana buƙatar jiragen ƙasa guda 29, inda kowane jirgi yake da kwanon jigila, wato cars, guda 100. Yanzu yi tunanin wannan: ganga miliyan 20 na man fetur ne suke wucewa ta mashigin Hormuz a kowace rana. Wannan yana nufin kana buƙatar jiragen ƙasa sama da 300 su riƙa gudu a kowace rana don kawai ka yi daidai da abin da jiragen ruwa suke yi, wato jiragen ruwan suke yi kenan. Idan har Amurka da ƙawayenta suna son karkata wannan mai baki ɗaya ta jirgin ƙasa, to lallai sai an riƙa sanin yadda za a tura cikakken jirgin ƙasa mai ɗaukar mai a kowane minti 5, wato sa'o'i 24 a rana, kwana 7 a mako, har tsawon shekara guda ba tare da tsayawa ba. Wannan wani mahaukacin lissafi ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuɗin siyan wannan jiragen ƙasa guda 300 kawai zai laƙume dala biliyan 6, wato ninki biyun kuɗin da aka kashe wajen gina titin jirgin ƙasar kansa. Baya ga kuɗin, akwai babban ciwon kan da ake kira lodi. Dole ne ka fito da man daga jirgin ruwa ka zuba shi a tankokin jirgin ƙasa, sannan idan ya isa inda za shi, ka sake kwashe shi ka zuba a wani jirgin ruwan ko manyan tankuna. Abin da jirgin ruwa yake yi a tafiya ɗaya mai sauƙi ta hanyar jirgin ƙasa zai koma wani babban mafarki mai ban tsoro, wato jinkiri da tsadar gaske. Wannan shi ne dalilin da ya sa mashigin Hormuz ya zama wuyan tattalin arzikin duniya. A ƙarshe, kowace dabarar kaucewa mashigin tana karo da bangon gaskiyar lissafi.
Ko bututun mai pipelines, ko gina sabon mashigi wato canal, dukkansu suna buƙatar shekaru da biliyoyin daloli waɗanda ba sa nan a halin yanzu. Wannan ya nuna mana cewa iko da mashigin Hormuz ba iko ba ne kawai akan ruwa, iko ne akan rayuwar tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Idan Iran tana da makullin wannan ƙofofin, to lallai babu jirgin ƙasa da yake gudu a Sahara da zai iya canza taswirar wannan yaƙin. 'Yan uwa, kamar yadda kuka ji kadin labarin nan akan gwagwarmayar da ke faruwa tsakanin American da Isra'ila. So wannan shine labarin da muka kawo muku, inda za mu muku sharhi akan abin da yaƙin nan ya karkata a kai, shine yadda American ta dage sai ta ratsa wannan teku ko kuma sai ta mallake shi. Kamar yadda kuka ji wasu dalilai da ire-iren kuɗaɗen da za a kashe wajen gina wasu manya-manyan tankoki, da kuma yadda za a kwashi man kanshi, da kuma irin ire-iren jiragen da za a yi amfani da su wajen ma'amalar man fetur ɗin a teku. Wato hakan yana nufin cewar idan wai American ta matsa sai ta karɓi wannan tekun ne kenan abin da zai biyo baya. So ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, bari mu ji ra'ayin 'yan comment section, mu ji albarkacin bakin su akan wannan zazzafan update ɗin mai faranta rai. A taƙaice dai hakan yana nuna cewar lalle lalle duk halin da za a yi da juye-juyen da za a yi, ita American ba za ta iya karɓan wannan teku ba. Duba da cewar akwai abubuwa da dama da ake buƙata wanda in aka ce sai an karɓe su, to a bisa analysis wannan ba mai yiwuwa ba ne. Kawai American tana yaɗa farfagandar ta ne da kuma neman gindin zama, ko kuma a nuna cewa ita gwana ce, tana da power ko wani abu makamancin wannan. So a gurguje a gurguje za mu ji ra'ayoyin 'yan comment section domin jin ta bakin su. Inda wannan bawan Allah mai suna Shafi'u Ismail Tafida yake cewa Allah ya ƙara tarwatsa Amurka da Sahayuniya da Turai da 'yan korensu na munafukan Larabawa da rubabbun musulmi, ya ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan maƙiyanta rundunar shaiɗanu. To ɗan uwa, wannan rubutun naka ne na kasa karantawa daidai, mai suna Sahayuniya ko ya ne da Allahu a'lam. To abin da muka fahimta dai shine addu'a da kai na Allah ya rusa wa'annan kafiran. Za mu iya cewa amin ya hayyu ya qayyum. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Usman S Canji, inda yake cewa kuma su ma jiragen ƙasan ba za su kuɓuta daga hare-haren makamai masu linzami daga Iran ba. Wannan shi ake kira ƙadangaren bakin tulu. Wannan ɗan uwa yana magana akan cewar ko da a ce su waɗannan jiragen ƙasan aka ce za a yi amfani da su, to fa su ma ba za su kuɓuta daga hare-haren da Iran take kaiwa na sama ba, wanda hakan ya sa American ta bar wannan salon yaƙin ta dawo yi ta ƙasa. To lalle lalle za a iya farmakar su da ta saman ma a ringa jefa musu makamai da bamabamai ana kashe su, ko kuma a musu lugudan wuta ta sama. So wannan shine kan duk yanda aka yi dai su ne dai a ƙasa, kuma sai an yi maganin su alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda wannan bawan Allah mai suna Sani yake cewa mafita ɗaya ce kawai, Amerika ta sallama wa Iran. Wannan gaskiya shine mafita kawai da ya rage musu. So amma girman kan American ba zai bari ta yi haka ba. Amma duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. In mutum ya ƙi tuba don Allah, zai tuba don shaiɗan. Inda wannan bawan Allah yake cewa a radun Allah dole a biya ko a bada haƙuri, ku ci uwasu ta yadda gobe ba za su ƙara takalar ku ba. Iran military up up Iran military. Wannan gaskiya ne. Iran military suna ba da wuta, suna baza wuta yadda ya kamata. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ma goyon bayan a takaita musu, a ci gaba da buɗe musu wuta. Inda wannan bawan Allah mai suna Muawiya Suleiman Muhammad yake bayyana ra'ayinsa, yake cewa to fa gaba kura baya su yaƙi. Wannan zai tabbatar da cewa Iran fa ta shirya wa wannan yaƙin. Wannan kalmomin nasa na gaba gaskiya na kasa Fahimtar abin da yake rubutawa. To kuma ya ne dai, Allah ya ba ma Iran nasara akan waɗannan azzalumai. Ai duk yanda za su yi babu mafita akan karɓar wannan teku. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasara ta mu ce.